Yayin da macijiya wani bala'i ko wani abu ko mutum ko makamancin shi ya tunkaro ta, za ka ga ta fasa kai. Ta fasa kai ba wai yana nufin ba tsoronka take ji ba, a neman himaya ne, neman ta kare kanta ne. To wannan ban tsoro ne take, ba wani abu ba. Kai ma akwai buƙatar gurin da ya kamata kai ƙasa da kai, akwai buƙatar ka jajirce ka ɗan huɗu idanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka sani, mun zo ƙarshen shekara ta 2024, za mu shiga sabuwar shekara nan da 'yan kwanaki ta 2025 kenan. Kamar yadda aka sani, shekara da ta gabata shekara ce wanda ramzinta yake shine ramzi na ƙaguwa, ma'ana sultan, sifar ƙaguwa. To wannan shekara sabuwa da zamu shiga shekara ce wanda ramzinta ramzi ne na bayan, ma'ana maciji ko macijiya. Saboda haka insha Allah zan yi mana bayani dangane da ramzin shekaran da rakam ɗin shekaran da 'yan takaitattun bayanai kafin a darasin gaba in kawo mana tafiyar kawakibai da sauran darussa da za su zo wanda suka shahi a attawali, yani kowa da irin bayanin shi da sauransu dai. Kafin mu fara darasin, yan uwa, ina mai bamu haƙuri duba da kusan tsawon lokaci ban ɗora bidiyo ko guda ba, kuma ba wani bayani ba wani, amma ina nan kalau alhamdulillah. Wanda a wannan bidiyo zan mana bayani na rams na wannan shekara. Ramzin wannan shekara shine, ma'ana mene zan cewa ramzi, kamar code ɗinta shine a sifa ta macijiya. A tun muna yara abin da muka sani ne, shekara in ta kama, malamai uwayenmu da kakanninmu na da suna ce mana bana shekarar kaza ce. Kamar yadda ya gabata, shekarar da ta gabata shekara ce ta kaguwa. Mun san sultan burji ne ma'i, kaguwa a halitta ce da take rayuwa a cikin ruwa. Saboda haka dan an samu ruwa da ambaliya, wannan ba abu mamaki bane. Abu na gaba kuma shine ramzi na wannan shekara shine thuban. Kamar yadda ɗauko bayani cewa da ana mana cewa in shekara irin wannan ta kama, na tuna ne a baya da dadewa tun yarinta, mutane masu magunguna suna zauwa suna raba, shekara ce ta macizai, ana ta raba maganin maciji ana sha ana da sauransu, bana shekara ce ta maciji, ana dan abin. To wannan dubban tsoro ne. Kasancewar shekara ce ta maciji ba shi ke nuna macizai za su yi ɓanna ko za su yi wani abu ba. A'a, ba haka ba ne. Sifofi ne da ɗabi'u ake dubawa sai a ba kowace shekara in ta kama, diba da rakam ɗinta da rakam ɗin tauraron da yake da wannan shekara, sannan da kuma ita wannan abar, sawa'un kaguwa ko kuma macijiya ko abin da ya kama da wannan, sai a diba, sai a ba da shawarwari diba da yanda mutane za su fahimta. Wannan shine abin da ramzi yake nufi, wanda zan fara bayanin shi yanzu ba daɗewa ba insha Allah. Wanda rakam na wannan shekara shine lamba, ma'ana ta wannan shekara ita ce lamba 9. Lamba 9 kuma ta yi daidai ne da Murika, kaukabin Murika kenan. Su an samu muwafaka tsakanin lambar sabuwar shekara da kuma kaukabin Murika. Kaukabin Murika kuma lamba na 9 shine kusan ƙarshen lissafi, abu ne wanda yake sananne. Sannan kaukabin Murika za mu shiga shekarar 2025 insha Allah in muna cikin masu rai. Kaukabin Murika yana taraju za mu shiga, ma'ana ba tafiya sai amamiya ba ta gaba, yana taraju za mu shiga. A wannan taraju din nashi kuma zai haɗu da Buloto su yi muƙabala a daidai lokacin da za mu shiga wannan sabuwar shekarar. Wanda wannan ba bayani bane akan tafiyar kawakibai, a bayani dai ne wanda ya shafi kaukabin Murika da lamba 9, shi yasa na ɗan kawo wannan kafin mu koma kan bayani akan ramzi. Na daga cikin abubuwan da insha Allahu za su tabbata, mu tsare da ido mu gani, akwai taharrukatul askariya, ma'ana duba da kaukabin Murika. Mun san irin aikin kaukabin Murika, wala Allah in nazo in dan yi mana bayani dalla dalla, kuma shine zai shigo a wannan sabuwar shekarar, kamar lamba ta yi daidai da shi kaukabin Murika kenan. Sannan akwai motsawa, na ce motsawa ya danganta yunkuri, fito na fito, musamman dai na al'askariya, misali sojoji ko kuma wasu dai haka nan wanda za a motsa a ba hamata iska da sauransu, da hurub din, hatta da yaƙe-yaƙen ma, da kuma za a iya samun alhudna a cikin yaƙe-yaƙen, a riƙa samun tsagaitawar sulhu da kuma wuta da sauransu. Sannan a cikin shekarar ha'ilau akwai sababbin abubuwa, gaskiyar magana, musamman ƙarshe-ƙarshen shekarar akwai kiyada, son shugabanci da samun fikra, sabon tunani, musamman a ƙarshe-ƙarshen shekara. Saboda in muka kula, mun zo ƙarshen lamba, shekara ta gaba shekara ce wanda za ta ɗauki lamba 1. Saboda haka A shekarar da za ta ɗau lamba 1, tun kafin ta zo ƙarshe-ƙarshen shekarar 2025, za a samu yunƙuri na matasa da samari, za su riƙa kawo sabon abu, za a riƙa samun canje-canjen abubuwa diba da yunƙurin matasa tun daga ƙarshen shekara ta 2025. In an zo kuma 2026, wannan ɗungurungum ne insha Allah. Sai ci gaba akan bayani na ramzi, ma'ana sifa ta maciji wanda shekarar ta ɗauka ko kuma za ta ɗauka. Kamar yadda na yi bayani a farko, ɗabi'ar maciji mun sani ko macijiya, a yanayin canzawarta, ma'ana ya ake ya take ta samu annamu, ma'ana ci gabanta shine ta fitar da saɓa. Wasu ba su san saɓa ba, kamar ta fitar da asalin fatar da ke jikinta yayin da sabuwa za ta bayyana. To wannan na daga cikin abubuwan da za su yawaita a wannan shekara, kuma mu tsare da ido mu gani insha Allah. Ma'ana musamman ma za a samu tashwish, kamar yawan damuwa da yawan nazari da diba da cewa inda kake har ya dace da kai, ƙoƙarin canja aiki, canja sana'a, canja gari, canja wasu wane ne. Akwai abubuwa da za su zo da dama wanda yake da alama da ɗabi'un maciji, ma'ana a sauya sabuwar saɓa ko fata, canja sabuwa tsohuwar zuwa sabuwa da abin da ya kama da wannan. Saboda haka shekara ce wanda ake so kaɗan sifantu da wasu daga cikin sifofin maciji, ma'ana shine nazari kafin shiga, tafiya cikin salo, yayin da duk abin da za ka yi kana buƙatar nazari da fikira a ciki. Sannan kuma akwai tatawur, ma'ana ci gaba. Kamar yadda dai na bayani, a macijiya ci gabanta shine canja fatarta. Saboda haka duk da yawa daga cikin abubuwan da kake ganin shi sayye ba shi da kyau, a wannan shekara za ka ga ya tahawwalu ila hasan au ahsan, zai juya ya zama mai kyau. Wani abu da kake gani mai kyau kuma zai iya juyawa ya zama mara kyau. Wannan abu ne wanda insha Allahu za mu gansu. Annasu tabda ta tagayyar, mutane za su dan fara caccanja wasu abubuwa. Sannan lam yakun alladhi lam yakun munasiban, wanda suke ganin bayan fikira da nazari da nace akwai aikin hikima a ciki da salo na maciji da yin haka haka da sauransu, wanda mutum zai bar wasu abubuwan da yake zuwa wasu sababbi. Wannan abu ne mai faruwa insha Allah. Sannan abin da nake so in yi wa mutane bayani sosai shine duk lokacin da ka ji abubuwa sun yi yawa, ka samu lokaci ka yi nazari. Lokaci ne, shekara ce ta buƙatar nazari kafin kake canza sheƙa zuwa wani abu. Wannan abu ne mai mahimmanci. Sannan abu na gaba wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci, kuma duka ya shafi ɗabi'un maciji ko macijiya, wanda akwai buƙatar ka kula da su sosai, wanda a bayani dama irin waɗannan kamar mutum bayanan falaki kan shi, sai ka aji hankali ka karanta abin da aka faɗi da basirarka da fahimtarka, sannan kake amfana da shi sosai da sosai. Amma an ka ji shu ya wuce, akwai matsala, sai ka tsaya ka aje hankalinka sosai. Bayanin da zan mana anan, akwai buƙatar ka sifantu kamar yadda na bayani a baya da wasu daga cikin sifofin maciji, saboda akwai muwajahat, fito na fito, akwai masa'ib, wasu 'yan tsauri ko kuma dogo, wasu 'yan abubuwa da za su tasowa mutane daban-daban daban-daban. Abin da ake buƙata anan shine ka tsaya ka yi nazari sosai. Ba maimai nake ba, ka tsaya kai nazari sosai, abin yana da matuƙar muhimmanci. Kuma ka sifantu da wasu daga cikin ɗabi'un macijiya. Yayin da macijiya wani bala'i ko wani abu ko mutum ko makamancin shi ya tunkaro ta, za ka ga ta fasa kai. Ta fasa kai ba wai yana nufin ba tsoronka take ji ba, a neman himaya ne, neman ta kare kanta ne. Wala Allah in ka tsorata da wannan ban tsoron, sai ta samu kanta. In ta ka tsoratan kuma, za ta iya mata cutar da kai. To wannan ban tsoro ne take, ba wani abu. Kai ma akwai buƙatar gurin da ya kamata kai ƙasa da kai, akwai buƙatar ka jajirce ka ɗan huɗu idanu da sauransu. A taƙaice dai wannan bayani ne na sifa ko ramzin shekara da kuma ba da haƙuri wa mutane wanda suka yi ta jira, suka yi ta taɓo ni akan yi musu bayani. Bayanin dai zai zo ɗaya bayan ɗaya kamar yadda aka saba. Zan fara da na juye-juyen kawakibai a bidiyon gaba insha Allah. Wannan kuma bayani ne akan ramzi wanda akwai buƙatar nutsuwa da nazari. Tsohuwar soyayya, sabuwar soyayya, kai nazari kafin kake canjawa. Za a samu canje-canje daban, za a samu fito na fito, sawa'un na matasa ko na wasu haka ɗaiɗaikun mutane, ko kuma dai na wasu wanda masu tada zaune tsaye ne, ko kuma na sojawan ma al'askariya da kansu. Sannan shekara ce wanda take buƙatar salo da nazari.
Kai nazari sosai, akwai canje-canje sosai, hirarrakin suna zo mana da yawa. Ina so ne in takaita a nan, ban shiga harkar kawakibai ba. A zuwa gaba insha Allah za ku ji ni da dukkan sauran bayanai. Nan nake barin mu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.